Alƙali ai ba Hisba dole, tunda a hannun Hisba yake, a hannun Hisba yake. So Hisba ita za ta kai shi kotu tare da case kotu. So kuma an kirawo shi bai zo ba. So don haka bayan da za a yi, kuma ba lauya ba ne zai yi representing ɗin shi, tunda a kame yake, an kama shi da laifi, kuma laifukan nan ma ya ansa laifukansa. So kuma an ce za a kai shi kotu, ya ƙi dawowa, ya gudu, ya tsere.
To bayan yau kun je kotun bai samu halarta ba, da kuka dawo ran da nufin ko ku sulhu, kun kira shi kun ce zuwa kuna neman shi a nan?
Wallahi tallahi malam, tun ƙarfe 12:30 yake kiransa da kansa. An kirawo shi sai ya ce gashi nan zuwa, gashi nan, ya ta ƙarya yana hanya, zai zo, ba zai zo ba, har ƙarya ma ya ce ya hau kan gada, duk dai bai zo ba. Har aka yi azahar, aka yi la'asar, bai samu ya zo ba. Sai a ƙarshe sai wani ya zo a matsayin wai kamar wakilinsa ne, amma shi ba zai samu damar zuwa ba. Ya ma daina ɗaukar waya.
Yanzu a ƙarshe da ita hukumar Hizba ta yi wannan mataki bai zo ba, me matakin ku na ƙarshe da kuka ɗauka akan wannan?
Ai ba wai mu ba, mu daman bayan kafin Hisba ta yi kaman nan ma, bayan ƙara da na kai wa Hisba, bayan ƙara da na kai wa 'yan sanda, na shigar da ƙara da sunansa a kotu. So wannan shi zai tabbatar da cewa ba wai yanzu aka fara abun ba. Sati kusan 2 ko 3 da suka wuce, in an je an ɗauko abin ƙarar da na shigar a kotu, ban yi kuskuren suna ba, ban yi kuskuren komai ba. So already daman zaman ƙa'idar zaman kotun tamu, in ma yanzu Hisba bata kama su ba, in ma 'yan sanda ba su shiga ba, in ma ba wanda ya shiga, a ƙa'ida ƙararsu da na shigar kotu gobe ne zaman.
Wata majiya ta ce shi wannan wanda ake zargi ya fitar da bayani cewar sharri ma aka yi masa, zai ɗauki mataki ma akan wannan. To ko haka ne yasa ya ƙi zuwa zama wannan sulhu?
To Allahu ya alamu, ban san wanda ya mai sharri ba. Ni dai matata ce, kuma an yi bincike, kuma binciken nan ba ni na yi kaɗai ba, ba wai na yi ni kaɗai na shiga da mutane na na yi wannan ba. Hukuma ce mai zaman kanta, kuma an kafa ta ne domin irin wannan al'amura. Hukuma ce ta kama shi, kuma hukuma ya bawa statement ɗinta, kuma sai a tambayi hukuma wannan statement ɗin na wannan. Amma magana ta ya karyata, tunda an riga an kama su, ga shiga ta, ga bidiyo, ga audio, ga rubutu, kuma me ya rage? Allah na tuba.